To fa, rikici ya ɓarke tsakanin Babiyana da Baban nan. Abdullahi Alhikima ya ba wa 'yan Kannywood haƙuri. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici fa ya ɓarke tsakanin waɗannan manya-manyan celebrities ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update da kuma wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Baban nan. Inda fa a kwanakin baya Baban nan fa ya fito yana gyarawa Babiyana wasu kalamai. To akan hakan ne dai Babiyana fa akan maganar da ta yi a jiya jiyan nan, to shine fa ta ƙara fitowa ta ƙara yin wani faifan bidiyo inda ta zazzage shi, ta masa wankin babban bargo, inda fa take cewa ma in ma gyaran ne ai ba haka ya kamata ya mata gyara ba. Abin da ya kamata ya yi, ya bi ta ta DM ma in ma gyaran ne, amma kuma ba ta haka ba. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku ne idan ku. Amma na Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Point of correction: da ka tashi ka ambaci Ali Nuhu a cikin maganar ka, sannan ka faɗi Abdul Ahmad. Kar ka manta, Abdul Ahmad sai dai in kira shi ubangidana saboda ya min alkhairi, kuma ni ba ni da issue da kowane ɗan fim. Na ɗauki abin da Alhikima ya faɗa daidai, inda na ji, inda na gani, kuma inda ya ƙawatar da ni a kansa ne magana. Ba ni da hurumin zagin ɗan fim. Me ɗan fim ya min da zan zage shi? Ina da ƙawaye 'yan fim, ina da iyayen gida 'yan fim. Duk wanda ya sani, sai dai ana abu da ɗan fim in fito in karɓa mai, ko aka taɓa nasabar ɗan fim in fito in kare shi. Kowa zai shaide ni wannan. Amma ba ka zo ka juya ba kana sa su Ali Nuhu ko kana sa wani a cikin magana ta ko Abdul Ahmad. Duka entirely ba da su nake ba. Magana da ya ce a dinga tafiya da ɗan TikTok a bashi talla shi nake magana, kuma na yi magana akan wasu daga cikin 'yan siyasan da muke bi da abin da aka yi mana. Na yi magana ne in general. Kai ne mai dogon baki, kai ne talaka mara abin yi, kai ne dabba mara tunani, ka saba faɗa da mata. To in kana da matsala da su Rarara saboda sun yadda kai ka sani, sun yadda bola sun huta. Idan kana da matsala da Alhikima, kai ka sani. Kada ka ƙara dragging ɗina ko ka sa hoto na a pejin ka don uwar ubanka ba na. Idan ba haka ba sai mun yi season film da ni da kai a TikTok ɗin nan. Ka sani wallahi duk wanda ya taɓa ni sai ya ji ni. Kar ka ga ina shiru ina shiru, manya ne suka girma, saboda mu ka san mun san mun girma, hankali ne ya zo mana. Amma idan ka bari na fara tsage tselan uwarka, wallahi tallahi sai ka gane. Banza jaki. No wanda da kai aure mana ka kasa zama da matarka, bashi ya maka yawa unguwar da kake, sai tattarawa kai ka tafi. Ka ci bashi nan, ka ci bashi nan, ka kasa ciyar da matar. Ga kanan ka fiffige, talauci ya maka kanta ya maka katutu. Duk wanda yake cikin arziki wallahi ba zai yi abin da kake ba. Nan ɗan ƙanƙanin su shigowa farko, waɗanda suka shigo yau cikin Kannywood ba sa irin dabbancin nan. Ban taɓa ganin ɗan Kannywood ya fito ya yi dabbancin nan ba in ba kai ba. Ba kai sparing waɗanda suke cikin Kannywood ɗin ba. You're a big fool, you're an animal. Duk abin da kake ce min nayi, nayi don uwar ubanka, ba jikina bane ba. Kafin na yi, uwarka ta yi, uwar uwarka ta yi, uwarta ita ma ta yi, uwar uwarta ta yi. Kai, na rantse da Allah ka kiyaye, ka kiyaye, kar ka manta zakanya ce ni, ina da maganganu 1000 ba ɗaya da zan zage ka da su. Na rantse da Allah, na rantse da Asama, da ka sake shiga sabgata ban shiga naka ba, zan ci durun uwarka bana. Zan ci durun uwarka bana. Me na ce? Zan ci durun uwarka ta wajen geri-gerin bana. Bana ka fita a sabgata don tselan uwarka. Ka fita a sabgana don tselan uwarka bana. Idan kuma baka ji ba, wallahi sai na yi full tank. Na sai babur Bajaj, na yi full tank. Wallahi na barbaɗe shi da yaji. Sannan na barbaɗa mai gishiri, na kotse a gusun uwarka. Kar ka ce ban gaya maka ba, ka kiyaye ka fita. Manyan mata ne suka yi lafiya. Idan ka sake wallahi sai ka ji ni. Yaji ne da ni don uwarka. Duk abin da kake blue film an yi kafin wani ya yi, a fim aka fara yin shi. Mutanen ku 'yan fim su suka fara yin shi. Eh, ko kana so a fara kiran sunaye ne? Banzawawa.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abdullahi Alhikima ya ba wa 'yan Kannywood haƙuri bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren mai bada magungunan gargajiyan nan, wato Abdullahi Alhikima.
Ya fa fito ya ba wa 'yan Kannywood haƙuri, inda a kwanakin baya kowa ya sani dai Abdullahi Alhikima fa ya je ya yi wa 'yan Kannywood da rashin kunya, inda yake magana akan cewar fa 'yan Kannywood fa gaba ɗayansu mayaudara ne, kada ma wani ɗan siyasa ya sake ya ba su kuɗi domin su masa kamfen ko kuma dai su masa talla wajen lokacin zaɓe, to fa macuta ne, cewar Abdullahi Alhikima. To akan hakan ne dai mutane da yawa ra'ayoyinsu suka bambanta a TikTok, inda wasu suke yaba masa, wasu kuma suke aibanta shi, inda fa wasu ma har suke zazzagin sa. To akan hakan ne dai ya fito fa ya bidiyo inda ya janye kalamansa, sannan fa ya ƙara da cewa fa shi kawai saboda Dauda Kahutu Rarara ya masa magana ne da kuma amaryarsa Aisha Humaira shine dalilin da yasa ya fito wannan bidiyo. Masu sauraron mu, ba san da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi, wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira ni, ya kuma zaunar da ni, kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa. Kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai, ka karɓi daidai ne. Idan shugabanka ya ce ka yi kuskure, ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aikina, wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni ta kuma zaunar da ni kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaƙa ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi magana gaba ɗaya maganar ta sa ta cikin tsaka mai wuya, wasu suna ganin cewa da yawunsu na yi wannan maganganu marasu daɗi. Haka ne karan kaina Abdullahi Alhikima, a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da ‘yan uwa, ina da abokai, ina da manya, kuma ina da iyaye, wanda bayan na yi wannan maganar na gano cewa lallai na yi kuskure babba. Wannan yasa nake ba ku haƙuri da kuma janye kalamaina akan wannan dalilai guda uku. Amma ba ina janye kalamaina ba ne akan maganganun da wasu ƙananun yara suka yi wanda ba ma 'yan masana'antar Kannywood ba ne, domin ni ban san su ba. Amma ba zan ga laifinsu ba, wataƙila irin yaran nan ne masu zuwa location a sai abinci a musu bismillah su ci, wannan yasa suka fito suke magana a kaina saboda su kare abincinsu da suke ci a wannan masana'antar. Da wannan nake sanar da duk wani ɗan masana'antar Kannywood, babba da yaro, wanda na sani da wanda ban sani ba, ina janye kalaman da na yi a kansu, kuma ina fatan cewa za mu ci gaba da ma'amala mu da su ta mutunci da mutuntawa. Haka Alhaji Dauda Kahutu Rarara, ina amfani da wannan dama wajen sanar da wani sako ga 'yan Kannywood. Mutane da dama suna ganin kamar na musu katanga tsakaninsu da shi, to ba haka ba ne. A yanzu yana ma'amala da ɗimbin mutane da suke cikin wannan masana'anta, kuma ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake ganin zai iya ba wa Alhaji Dauda Kahutu Rarara gudunmawa daga cikin wannan masana'anta daga kowanne ɓangare. Lalle Alhaji Dauda Kahutu Rarara iya maraba da shi, kuma iya fatan a yi rayuwa cikin aminci da aminta.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa rikici ya ɓarke tsakanin Babiyana da baban nan bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar ɗar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, ta fito fa ta mayar da martani ko kuma dai ta yi magana akan wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato baban nan. To fa yau fa Babiyana an kai ta bango, inda fa ta fito ta mayar da zazzafan martani wa baban nan, inda a kwanakin baya baban nan dai ya fito ya mata gyara akan turancin da take yi ko kuma dai wasu maganganu da take yi.
To aka hakan ne dai Babiyana fa ta fusata fa ta fito take magana akan cewar fa ita fa ba a mata gyara ta wannan siga, domin ko fa ita fa mutum bai isa ya zo ya mata haka ba. Sannan ta ƙara da cewa ai in ma gyaran ne bai kamata ya zo ya mata ta wannan siga ba, abin da ya kamata ya bi ta ta private ko kuma dai ya mata magana ta DM sai su tattauna, amma kuma yanzu kuma yana damunta kuma yana takura mata, to fa hakan ba zai yiwu ba, cewar Babiyana Queen of Update. Sannan kun ji cewa fa Alhikima ya ba wa 'yan Kannywood haƙuri bayan ɓullar wani faifan bidiyon inda muka hango wannan shahararren mai bada magungunan gargajiyar nan, wato Abdullahi Alhikima. To fa ya fito ya ba 'yan Kannywood haƙuri akan kalaman da ya a shekaran jiya jiya. To fa akan hakan ne da ya fito ya bada haƙuri, inda yake zayyana waɗanda suka ce mai fa ya bada haƙuri, inda ya fara da cewa akwai Dauda Kahutu Rarara sannan kuma da matarsa. Sannan ya ƙara da cewa ba fa su kaɗai ne ba suka faɗa, da mutane da yawa, amma dai bai lissafa wasu ba. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.